To Walin Sakkwato nan wata kalma ce wadda in ba Bahaushe baka san abin da wannan kalma ke nufi ba. Wannan W abin ta nufi wanda Allah ka wa faɗa inda duk yake, ai inda duk yake. Saboda haka wannan kalma ta wali abin da ke nufi kenan, wanda Allah ka wa faɗa inda duk yake. Saboda haka duk inda wali yake, Allah kai mai faɗa. Saboda haka duk wani mai hasada da wani abu, ba abin da zai iya yi da wali. Alhamdulillah, kamar ne ma wannan labari, wani ma magana wancan na cewa suke abu mu ake din ka ga magana ta dawo kenan. To abin da ke so ka sani cewa mu nan ne ga babu inda muka zo muka yi kamfen. Dan siyasa, dan takarar gwamna Maniru Dan Iya shina gidan shi, mutane suke zuwa da kansu su yi mubaya'a, ba wai kiran su yake yi ba. Sannan mutum ka kana dan takara, mutum ya zo gidanka ya kwaso mutane, sai ka ce a'a, ba za ka tarbe shi ba, a ce an maida abin siyasa. Ai akan ganin waɗannan abubuwa shi ya tasdama APC hankali, hankalin su ya tashi sosai, su ce sun bar waccan tafiya sun dawo wannan tafiya, don sun ce wannan tafiya ga wata take. Saboda haka mu alhamdulillah, wato abin da ba su gane ba, su ba su san waye Maniru Dan Iya ba, amma yau ya kamata in sanar musu da cewa waye Maniru. Maniru Dan Iya da suka gani an rubuta mai Walin Sakkwato. Walin Sakkwato nan wata kalma ce wadda in ba Bahaushe baka san abin da wannan kalma ke nufi ba. Wannan W abin ta nufi wanda Allah ka wa faɗa inda duk yake, ai inda duk yake. Saboda haka wannan kalma ta wali abin da ke nufi kenan, wanda Allah ka wa faɗa inda duk yake. Saboda haka duk inda wali yake, Allah kai mai faɗa. Saboda haka duk wani mai hasada da wani abu, ba abin da zai iya yi da wali. Wali daga Allah ne, Allah ya kawo shi. Abu duk nasara ba ta tahowa sai da jarabawa. Jarabawa za ka ga duk da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ga abubuwa da yawa Allah na jarabta ta kuma ya hankali. Saboda haka jarabawar da muka samu, mun san nasara ta yi. Duk abin da ka gaba wa jarabawa ana wucewa, to kai ku kiyaye can gaba zaka isko wani abu. To alhamdulillah, irin jarabawar da muka isko mu take ta, a zo a ce an kai wannan ke zuwa gwamnati na yi mana wannan bitar kulli, tana yi mana taɗewa ta ga mun haɗi duk abubuwan da take za mu wuce su. Saboda mi? Saboda wanda duk atta da Allah kada ji tsoron mahasada balle ke ta. Saboda ka ba mu tsoron duk abin da zai taso, mun san zai wuce, iska ne zai wuce. Wato abin da baka sani ba, har gobe ba magana wa wani bai aiki ba. Kai ka zo ka kalubanci wannan abin nan, wannan gwamnati da aka kafa, ka ce ka rance ma 'yan jihar Sokoto da Allah ba za ka ci amana ba, kuma duk abin da za ka yi in jihar Sokoto in kuma zai za ka yi, sai ka zo kai felin wannan abubuwa ko guda ba kai ba. Yau mu je ga harkar ruwa. Yau jihar Sokoto har gobe ruwa in za ka sayi abin za ka sayi ruwa 150 zuwa 200. Ruwa kafin Matawalle ya bari ya gina borehole borehole ƙwaryar jihar Sokoto, Sokoto South Zanos, guda 2,800. Yau babu borehole. Duk da yau farkon farko abin da gwamna ya fito ya ce ya ba da gyaran borehole borehole guda 20 akan biliyan 1 da miliyan 200, wanda ko aljannu ba su bashe ta haka. Wallahi ƙarya ta da laƙuman kuɗinmu. Yanzu borehole borehole ɗin ina suke waɗanda ana gyara? Babu su. Amma na Matawalle na nan, amma sun ci ba a abin ruwa ba, suna aka wanda su har yanzu guda 2,800 ɗin ga da yayi. Sannan baya ga haka nan, duk waɗanda abubuwa da ya faɗi ya ce kaza ne, yanzu an ce tsaro, an ce an je an so motoci, ana aikin na mai gidan rijiya shina yi ƙasa, shina ganin ya ci gaba. Yau ba wanga abu tun farko tun da ka shigo ka ce in aiki aiki, in kuɗi kuɗi, in tsaro, in kuɗi muna ƙara ga tsaro, ya kamata mu ga kayi wata husbata ga tsaro. Amma ina sai da an haka wajen gwamnati ce wallahi ya kasa, bai iyawa, ya san ƙarya ta shi kai. Saboda haka duk waɗanda abubuwa da ya katuwa shi faɗi, saboda kowa ya san wanda a su, wa ya san wanda a jam'iyyar APC, ya san wa Ahmadu, ya san wa Alu. Waɗanda abubuwa da suke annan sun haɗa haka shekarun da suka ce Tangaza, wai kuɗin gyaran titin Tangaza ga su ƙasa, to sai ka faɗi ƙasa. Ai kare an ce ana buki gidansu ya ce shiga nigin ƙasa, ai ba wai ga su ƙasa ba. Kai a fara aiki tun da haka su, to me aka jira tun da aikin da za a yi kuma sun muku a zaɓe ku, sai ku yi aiki talaka su gani. Amma ba ku kuna ƙarerraki ba, kuɗin aikin ku ga su ƙasa, kuɗin mi ga su ƙasa, ƙaryar banza, ƙaryar kuma an gina borehole ko kuma an gina ruwa za a fara. Duk waɗanda abubuwa da APC ka faɗi, wala magana banza ta. Talaka sun san wa'asu kuma sun san abin da suka faɗi, sun san duk abin da suka faɗi na ƙarya ne. Saboda haka ai mutane wanda a Sokoto, wanda a ɗan Sokoto ba sai an yi alƙalanci ba, ya gani shi ai irin mudu ne.
So amma har yanzu za ka ga idan ana taruka kuma mutane na cika wajen taron su, kuma mutane ma na bayyana cewa suna tare da su. Wannan baka ganin alamu ne na sun ƙara samun karɓuwa fiye da
Tabbas mutane na wannan abu, amma ina so ka san da wani abu, bin mutum ba shi aso ba.
Mutum shi ma dariya wallahi ba so ba ne. Ya gane kaɗai shi ma dariya, amma ba ka san abin da a cikin ciki ne ba. Saboda haka waton APC ta zalunci mutane wallahi, wannan nan laƙe da su hakkin nan nashi wallahi sai ya ansa, kuma wallahi bai barin su in sun tahi taro malisa, wallahi sai ya tahi. Amma sun ƙare taron nan sun yi mai an ka wurin zaɓe fa sai ya yi musu da suka so, ya dai wahala ta da ya yi bai bari sai ya kai ƙarshen su sun ba shi wahala ta shi wucewa ta yi shi zaɓe ADC da kaso. Wani kuma zai tun kago so da yawa suka hitowa, ga su suna hitowa, sai su hito mu anshe su. Amma wasu suna nan muna magana da suwa. Kai ina gaya ma ni nan Kigal har kwamishinoni a kunni magana shi, balle directors. Directors wallahi sun tuwo sun saman muka zauna muka yi magana wajen director a ganga. Akwai yanzu nan cikin daraktocin guda 18 na Tudun Wada, 18 an kai guda Tudun Wada, amma baka san ko suwa an nan ba waɗanda suke muna tare da su kuma muna abin da su. Sannan cikin daraktocin da an kai, mutum nawa ka iya kyautar ₦10,000? Daraktoci na an kai. Saboda duk abin da mutane ka ai mudu na, sannan duk abin da suke yi wallahi suna nan tare da su. Ai yanzu baka kai yanzu nan, ai Hausa sun ce so dariya ba so ba, don in so na mutum da yawa dariya sai ka so yana son ka, ai baka san ta zuciya ta ba. Yau APC in sun hakira taro wallahi mutum dubu nawa na zuwa, kuɗi za su basuwa, bayan kuɗi za su basuwa, yan ka to zaɓe kuma kuɗi za su basuwa. In ka anshi kuɗi yau, bari mai wani misali, ni nan gani runhon mu Rijiyar Ɗorawa, mun zo lokacin Jonathan, muna Jonathan, an ka to zaɓe kuɗi muka basuwa, amma mata an san kuɗin su kai sai su tafi su sa su danna su jora kuɗin cikin akwati akan dibin cewa in muka dawo an san kuɗin za mu yi. Wasu ma ba su kuɗin su koyi su ce sun zaɓa su ce su zama su, amma ko da muka to ma kiran ya yan kurban mu da muka samu ba su ci guda mu da muka jiha su kiran da duk wanda muka ba kuɗi bai jiha ba, kuma tare suke da mu, kuma an ka taro kuma mu zo mu same su, su zo su cika wuri. Saboda haka zaɓe ba haka yake ba, ganin taro ba shi ba ne wallahi. Wannan yan dan fata sun kaɗo zo ba su san mutuwar Musa ba, ido su haka kalli wallah, amma za su san abin da mutuwar Musa.